Shi sa a karatu ne ake jin cewar ban yadda cewa wai a sandare a ƙame kawai a mazhaba guda ɗaya ba. Duk wanda ya ce kawai mazhaba guda ɗaya ya yadda ita, ya ɗau mazhabobin guda uku ya yi watsi da su, ya raba addinin musulunci gida huɗu, ya ɗau ɗaya, ya watsar da uku. Saboda duk wani abu da ya inganta mai falala na alheri a wayannan mazhabobin ya haramta wa kansa. An yi irin wannan ta'assub ɗin tsakanin wannan mazhaba da wannan, a riƙa faɗa har da yaƙe-yaƙe, har da ma kisan kai. Wannan shi ne ake cewa ta'assub. Duk wanda zai ce shi kawai falala sai idan a bakin ɗan ƙungiyarsa ne, ko sai idan a bakin ɗan ɗariƙarsa ne, ko sai idan a bakin ɗan mazhabarsa ne, to kuwa lalle falaloli na sauran malaman duniya waɗanda su ba irin waɗannan ɗin ba ne sun wuce shi. Saboda haka kuke ga a kodayaushe yawanci nakan yi kotun, nakan yi iktibasi na littattafai wanda za a ganin kaman ba su shafi ko mazhabata, ko ba su shafi ɗariƙata, ko ba su shafi wannan ba. A'a, ni duk gunda na ga gaskiya, inda duk na ga gaskiya ko a bakin waye ko a littafin waye zan ɗauka. To idan fa na ɗauko gaskiyan ne na faɗa, to fa shi kenan. Akwai waɗanda dama abin da duk zan faɗa komai kyansa komai hujjarsa wannan a gunsu ba su yadda ba, kuma ba za su kawo kuma hujjar da za su soke ba. Ban taɓa faɗar magana ba sai akwai hujja. Amma sai ga cewa ba za a faɗi wani dalili ko ya yake wanda zai kasance ya soke waɗannan abubuwan da na faɗa ba. Shi yasa za ka ce kamar wato ni ba ni da gwanta. In ka ɗauki wajen ɓangaren ɗariƙa, sai ce ai ana ji ina faɗar Ibn Taymiyyah a karatu na. A'a. To ai ni gaskiya nake nema. Ibn Taymiyyah nan shine yake cewa su sufaye ahal haqqi minhum, waɗanda suke akan gaskiya sufayen, takunu ilhamatuhum mudabiqa bima fi sahihaini anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sufaye na gaskiya, inji Ibn Taymiyyah, ilhamasu, wato abin da Allah ta'ala zai kimsa musu su faɗa na magana, yakan zama daidai da abin da yake cin Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Majmu'ul Fatawa kana iya dubawa juz'i na 11.